Za mu fara da Amurka, inda shugaban Amurka Donald Trump ya ce alƙalin masu nuna cewar Amurka ta wuce lokaci mafi muni na annobar coronavirus. A ƙasar Denmark kuwa, ofishin hukumar lafiya ta duniya da ke Turai ya ce duk da alamun nasara a ƙasashen da annobar COVID-19 ta yi ƙamari, an ƙara samun yaɗuwarta. Sai Rasha, inda biranen Moscow da St. Petersburg suka zamo fayau ba mutane, yayin da hukumomi suka ɗauki matakan daƙile yaɗuwar annobar COVID-19. A yankin Gulf, wasu jiragen ruwan Iran ne suka kauce wa haɗuwa da jirgin ruwan Amurka a wani yanayi mai hatsari a tekun Fasha kusa da Kuwait a ranar Laraba, a cewar hukumomi. Sai mu karkare da Koriya ta Kudu, inda a karon farko aka zaɓi Thae Yong Ho a matsayin ɗan majalisar dokokin ƙasar.